Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta samu tallafin dala miliyan 300 daga Bankin Duniya domin tallafawa 'yan gudun hijira a yankin Arewa. Jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ta yi Allah wadai da kamun da hukumar EFCC ta yi wa tsohon gwamnan jihar Aminu Tambuwal. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar LP Peter Obi ya ce 'yan Najeriya na ƙara faɗawa cikin yunwa da fatara a ƙasar. Yayin da jami'an 'yan sanda a jihar Ogun suka kama wani mutum ɗauke da kawunan mutane. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata 18 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta samo tallafin dala miliyan 300 daga Bankin Duniya domin taimakawa 'yan gudun hijira a Arewa. Bankin Duniya ne dai ya amince da bayar da tallafin kuɗin na dala miliyan 300 ga Najeriya domin ƙarfafawa 'yan gudun hijira da al'ummomin da suke zaune tare da su a yankin arewacin ƙasar. Wannan amincewar, wadda aka tabbatar da ita a ranar 7 ga watan Agustan 2025, za ta tallafawa shirin magance matsalolin 'yan gudun hijira da al'umma da ke wato da al'ummomin da suke kula da su, wanda zai mayar da hankali kan wasu ƙananan hukumomi da rikice-rikicen tsaro suka shafa wato suka fi addaba. An sa ran shirin zai yi amfani da mutum sama da miliyan 7.4, ciki har da 'yan gudun hijira miliyan 1.3, ta hanyar amfani da tsari mai ɗorewa da ya dace da ci gaban Najeriya. Bankin ya ce rikice-rikicen da rashin tsaro a yankin sun raba fiye da mutane miliyan 3.5 da muhallansu, lamarin da ya kawo wato matsanancin matsin lamba kan ababen more rayuwa da hidimomi da ke yankunan da 'yan gudun hijira suke fakewa. Shirin zai ɗore ne kan ayyukan da gwamnati ke yi a yanzu tare da haɗa gudunmawar da ƙasashen duniya ke yi domin farfaɗo da yankunan da rikice-rikice suka shafa a gajeren lokaci. Jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ta yi Allah wadai da kamun da hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta yi wa tsohon gwamnan jihar Aminu Tambuwal, inda ta bayyana hakan a matsayin wani yunƙuri na siyasa da nufin daƙile 'yan adawa. Tambuwal, wanda ya mulki jihar Sokoto na tsawon shekaru 8, kuma ya taɓa riƙe muƙamin kakakin majalisar wakilai. A wata sanarwa ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaranta Hassan Sanyinnawal ya fitar a yau Talata, jam'iyyar PDP a Sokoto ta yi zargin cewa kama shi wani babban shiri ne na gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC da ta yi na yin barazana wato da take yi na yin barazana ga 'yan siyasa. PDP ta ce an kama Tambuwal ne da nufin ɓata masa suna domin ganin ya yi watsi da kiraye-kirayen a yi adalci. Jam'iyyar ta buƙaci da magoya bayanta da al'ummar Sokoto da su kwantar da hankulansu tare da jajircewa wajen nemo dimokuraɗiyya ta gaskiya da shugabanci na gari. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi a zaɓen 2023 ya ce yunwa da fatara a Najeriya na ƙara ƙaruwa. Obi ya bayyana haka ne ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Litinin, inda ya bayyana cewa miliyoyin 'yan Najeriya na kokawa kan ƙarancin abinci da kuma fatara a wani mataki da ba a taɓa ganin irinsa a ƙasar ba. Tsohon ɗan takarar ya ce yunwa da fatara ba ƙididdiga ba ce kawai.
Inda ya ce a kwanan nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin 'yan Najeriya miliyan 34 ne za su fuskanci matsanancin ƙarancin abinci, kuma kusan kashi 63 cikin ɗari na al'ummar ƙasar za su fuskanci matsalar. A cewarsa, aƙalla mutane miliyan 1 wato miliyan 133 yanzu haka suna rayuwa ne a cikin talauci a Najeriya. Ya ƙara da cewa hakan ya samo asali ne bisa rashin cancantar shugabanci ba tare da iya tausayawa ba. Yana mai cewa ba a sanya al'ummar Najeriya a cikin ayyukansu. Obi ya ce matuƙar shugabanni suka himmatu wajen magance cin hanci da rashawa da rage tsadar harkoki da mayar da hankula kan muhimman fannonin ci gaba irin ilimi, kiwon lafiya da fitar da al'umma daga ƙangin talauci, babu shakka Najeriya za ta dawo kan gwadabe na ci gaba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora, a dakace mu.
Ƙungiyar.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wani mutum mai suna Kabir Ola wato Owolabi da ake zargi da kawunan wato ɗauke da kawunan mutane uku. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Omolola Odutola, ce ta bayyana hakan a wata sanarwa da ta fitar a yau Talata a Abeokuta. Odutola ta ce binciken da jami'an 'yan sandan tafi da gidanka suka yi a jakar mutumin ya kai ga gano kawunan mutane uku. Ta ce mutumin direban babur ne kuma an kama shi ne akan babban hanyar wato akan babban titin Ijebu Ode zuwa Ibadan da ke mahaɗar sansanin 'yan gudun hijira a Ore Ijebu. Ta ce binciken farko ya kai ga kama wani wanda ake zargi mai suna Jamilu Yisa mai shekaru 53 a bayan sakatariyar ƙaramar hukumar Ijebu Ode. Odutola ta ce kwamishinan 'yan sandan jihar Lan Agunlowa ya umarci sashen binciken manyan laifuka na jihar da su gudanar da bincike mai zurfi. Sannan ta ce bayan kammala bincike za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. A nan kuma mutane da dama ne ke gudun hijira bayan da 'yan Boko Haram suka hallaka wani jami'in soja wato da wata ɗaliba a jihar Borno. Mutanen Kirawa da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno Sun fara gudun hijirar ne biyo bayan hallaka jami'an soji da dama da kuma sace wata ɗaliba mai suna Aisha Muhammad. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar da daddare. Kakakin 'yan sandan jihar Nawun Daso ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce mutanen garin na gudun hijira suna barin gidajensu. A cewarsa, tabbas 'yan Boko Haram sun kai hari suna wato sun kai harin ƙunar baƙin wake, dalilin kenan da ya sa mutane ke gudun hijira. Mutanen yankin dai sun buƙaci da a kai musu ɗauki musamman na jami'an tsaro domin kawar da fargaba da mutanen ke ciki. Shugaban cigaban yankin Kirawa, Yakubu Ali, ya ce 'yan bindiga sun ƙone gidaje da ababen hawa da shaguna yayin da suka kai harin. A nan ma al'ummar garin Yalewata a jihar Benue sun yi zanga-zanga sakamakon wani sabon hari da aka kai musu. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka hallaka mutane uku yayin da suke tsaka da aiki a garin Yalewata a jihar Benue. Rahotanni sun ce an harbe mutanen ne a gonaki yayin da wasu uku ke kwance a asibiti bayan raunin harbi da suka samu. Mata a garin Yalewata sun fito zanga-zanga a jiya, wanda suka zargi gazawar soji wajen kasa daƙile harin da aka kai musu. Wani mai suna Mitau Manyan ya ce kasancewa tsohon hadimin gwamnati a jihar ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce lamarin ya faru ne a safiyar jiya Litinin. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar wato da shugaban ƙaramar hukumar Guma sun yi ƙoƙarin shiga tsakani. Idan za a iya tunawa, a watan Yunin da ya gabata, wasu 'yan bindiga suka hallaka sama da mutane 100 a garin, wanda daga bisani aka kama wasu da ake zargi da hannu. Masu zanga-zangar dai na neman ɗauki daga jami'an tsaro musamman yadda ake yi musu kisan wato kiyashi a garin. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai yanda na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Amina Abdulrahman Hassan nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.